In ba ku mance ba, mun kwana a bayanin ceto da kuma abin da zai faru ga ahalul fatara. Ahalul fatarati mun fara bayani akan su lokaci. Suwa ake ce ma ahalul fatarati? Su ne mutanen da aiken annabi bai same su ba, imma magabata ko waɗanda suke a raye a yanzu. Suna raye a wani wuri ko a wani gari ko a wani tsibiri ko a wani lungu, har yanzu Allah bai san suka fahimci saƙon annabi Muhammadu na gaskiya ba. To waɗannan ba wani hukunci da za mu yanke musu, suna ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, ma'ana suna cikin bayin, suna cikin mutanen fatara, ahlul fatara ke. To su ahlul fatara, kamar yadda je muka fara bayani da su ahlul fatara da Shehul Hari, tsohon da ya dudduge gaba ɗaya, ya tsufa ya kai arzalin umri, ko da saƙon addinin ya zo shi bai fahimta komai. Haka mahaukaci muɗu baki ko mughma alaihi, shi ma ko da saƙon Allah ya zo tafiya ta yi nisa. An gane? Ko auladul mushriki, ya'yan mushrikai. Malamai sun yi maganganu guda biyu. Auladul mushriki, wasu suna kafa dalili da faɗin manzon Allah, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowane ɗa ana haihuwansa ne akan sunnan manzon Allah. Don haka sai aka ce da adfalul musulmi da adfalul mushriki, duka waɗannan suna ƙarƙashin kafalatu Ibrahim, renon Annabi Ibrahim, wanda yana can a masallacin Baitul Ma'mur, yana wato yana karantar da yara da suka rasu ba su buɗe ido ba ko ba su balaga ba, suna cikin kafalatu Ibrahim. An gane? To waɗanda suka mutu kafin zuwan musulunci ko bayan zuwan musulunci, amma saƙon bai ishe su, bai isa musu ba, ma'ana ba su ja ya ja ba. Arsala rusul rahmatan linnasi liyunqidhuhum min dhurufil ba's, sai zama fa kana minhum kafirun wa mu'minun kama qada wa sha'ahu muhaimin. To wannan hukuncin ranar alkiyama Allah zai tattaro su gaba ɗaya. Akwai hadisai sun kai guda shida misali, wasu daga cikin ba'azi sun inganta, wasu ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ɗauki wanda suka inganta daga Annabi, cewa waɗannan mutanen ranar alkiyama Allah zai tara su gaba ɗaya, sai ce ni Ubangiji na kasance ina aiko muku manzo a duniya, ya kira, wanda suka bi sun ci riba, wanda suka kafirce za su shiga azaba. To ku ba aiko muku kowa ba. Allah ya ce to yau ni ne manzon da kaina. Ka ƙarshen cika tika tik. Nan take sai Ubangiji ya umarci mala'iku ya ce ku hura wuta. Sai a hura wuta ta kama balbal. Sai Ubangiji ya ce ku tashi ku shiga cikin wuta. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ya za in faɗa cikin wuta wanda dama ita wutan ne ita muka gudu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya ce ku faɗa wuta, kawai wasu sai su tashi sai su tambur cikin wuta. Annabi ya ce law dakhaluha lawajadtuha bardan wa salam. Duk wanda ya shiga wuta, kana faɗa cikin wuta, ko da zaka buɗe da sai ganka tsakiyar aljanna. Waɗanda kuma aka ce ku shiga suka ce a mukan ba za mu shiga wuta ba, yaya muna gudun azaba kuma a ce mu faɗa azaba? To a nan Ubangiji zai ce da mala'iku khuduhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allahu Akbar. Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce to a duniya na kasance ina aiko manzo, to ku yau ni ne manzon da kaina. Tun da na ce ku shiga wuta kuka ki, to ku sani ko manzon ya zo muku da magana ba za ku bi shi ba. Don haka manzon Allah ya ce sai a ce mala'iku khuduhu fa gullu, ku riƙe su ku sa musu mari, summa jahima sallu, sa'annan ku danna su cikin wutar jahim, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira. Allah ya ji kan Imamu Sayyidi rahimahullah, a ƙarƙashin faɗin Allah summa fi silsilatin zar'uha 70 zira, ya ce wallahi wannan sarkan da Allah ya faɗa, da za a tara duk ƙarfen duniya gaba ɗaya a narka, bai isa ya zo bai ɗaya na wannan ƙarfen. Shi ɗan wuta ba wai za a sashi ba ne a yana ɗan mutu haka, a'a. Annabi ya gaya mana girman cikin ɗan wuta ya kai daga Makka zuwa.
Shi yasa azaba ba ta da daɗi. Allah Ubangiji ya mana kariya. To kun ga shi ceto, Allah Ubangiji shi yake ba da ceto. Ceton zai zo ala aujuhin shatta, fuskoki mabambanta. Misali, akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari a babin tuba, shine hadisi na farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana za a zo da wani mutum filin alkiyama, lahu tis'a wa tis'una sijilla, yana da fayil 101. Ma'a kulli sijillin maddal basar. Annabi ya ce kowane fayil ɗaya iyakan inda ido yake hangowa. Misali mu ce kowane fayil ɗaya ya luka garin Gusau sau 10. Amma wannan fayil 101 gaba ɗaya an cika su da bakin rubutu, ma'ana mugun aiki. Mutum ɗaya ba, fayil 101, kowane fayil an cika shi da miyagun ayyuka. A nan take Ubangiji da kansa zai tambayi ta ce, a zala maka katabai, shin mala'ikun da suke rubutu ko sun zalunce ka ne? Qala la ya rab, Allah ba su zalunce ni. A tunkiru min hadha shay'an, kana musu akwai abin da baka yi ba aka rubuta kai? Qala la ya rabbi, Allah ba duk abin da kaga an rubuta Allah na aikata shi. Allah da kansa ya ce masa la zulma yau, yau ba a zalunci. Manzo Allah ya ce summa tukhriju lahum bitaqa, sai a fito da wani dan kati dan kankani, wa fiha, a cikin wannan katin akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi ya taɓa kalmar shahada so ɗaya, yana cikin nishaɗi a ɗakin sa kawai ya kalmar shahada, sai Allah ya ce na karɓa. Manzo Allah ya ce sai a ɗauko fayil 101 sai a ɗora akan sikeli, sai a ɗauko wannan mai kalmar shahada gaba ɗaya sai ya zamo yarin jaye su a wajen nauyi. Allah ya ce ku shigar da shi aljanna. Kaga wannan hukunci ne na Ubangiji, babin ceto ke. Shi kuma wani zai zo aikinsa na ƙwarai da mummuna duk daidai ne. Sai Allah ya ce yanzu ka zagaye filin mahashar ka binciko mana lada guda, in ka samu za a baka aljanna. Tunda da mugun aiki da mummuna duk ya zama ɗaya. Ya je ya samu wani mutum yana zaune ya shi shi tunda yake so guda ya taɓa alheri, duk sharri ne a gaban. Sai ce malam, wannan ladan guda ba a taimaka min da shi in je in haɗa da nawa? Ya ce a ce amma ku kana da abin mamaki. Da kuka sai da ya fara tafiya zance ce kai malam zo, ko in baka ko kan in baka na yi imani wuta ne na haka ɗauka ka wuce shi. Yana zuwa ya ce Ubangiji ga lada gudan nan da aka ce in samu na samu. Allah ya ce to na baka ceton mutum ɗaya. Kawai sai koma ya je ceto wannan, shi ma sai suka wuce aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan yi ceto, wanda na ceta shi ma zai yi ceto, shi ma wanda ya ceta shi ma zai yi ceto. Manzon Allah ya ce wallahi har shaidan sai ya ta dago kai yayi tsammani in cece shi, sai dai kawai ba zan cece shi. To ranar ana bonanzar rahama ne, annabi zai yi ta ɗebo mutane. Shine faɗin Allah wala sawfa yu'tika.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Barakallahu fi. Allah ya ce da sannu za mu yi ta baka, za mu yi ta baka. Annabi sai ka ce ka gamsu abin ya ishe ka.
Allahu akbar.
Kaga wannan yana nuna maka waye manzon Allah. Tarahu imaman wan nabiyuna khalfahu wa qad nushirat a'lamuhu wa adallat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mai alfarma kala kala, Allah ya mai darajoji wanda bai taɓa yi ma wani ɗan adam ba. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mana arzikin yin biyayya ga duk abin da annabi ya zo da shi. Allah ya mana arzikin hannuwa ga duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu akan. Maganar ceto jama'a, kamar yadda muka ce ceto tabbataccen magana ne. Hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceton da zan yi ranar alkiyama da gaske ne, wanda duk bai yarda ba to bai ciki. Da haka mun yarda da wannan ceto, Allah ka sa mu ciki. Akwai ash-shafa'atul uzma ko ash-shafa'atul kubra, ceto da za a yi na ɗaya da na biyu da na uku har ila har ƙarshe. Don haka alkiyama wanda zai ji daɗi shine mutumin da ya je da aiki na ƙwarai. An gani? Wanda ya je da aiki na ƙwarai. To ta yaya za a yi mutum ya samu ya je da aiki na ƙwarai? Shine wallahi dole jama'a sai mun tsawaci zuciyarmu. Wan nafsu kadifil in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tufdinhu yanfadi. Rai in ba tsawatanta aka yi ba, to.
To za ta yi ta kan jawo ka cikin al'amura, za ta yi ta jawo ka cikin al'amura. Shi za ka ga magabata su suna da tahdhibul akhlaq. Yanzu ai mun ba da kisan Shehu Usman na mutumin da ya wuce shi da takalma, wanda duk ya zo zai wuce sai ya cire takalmi. Shehu ya ga mutum ya zo ya wuce shi da takalma, zuciyarsa ta fara raya masa kaman ka zo a wuce ka da takalma. Ai mun karanta kisa. A ƙarshe ya kira mutumin ne ce ka taka ruwan ciki na ka wuce. Bayan ya wuce, Dan Fodio ya ce zuciya sai ke kuma ki fito ki mutu kina mutu. Ni wa ni awa. Wa idza su'ilta manil musii fa qul ana la maqamakum illa bi jahi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Shehu yake cewa. Ka san wajen son annabi Shehu waɗannan bayan Allah sun yi nisa. Lokacin da ya fara halli masiratu na hawa ɗaibata musri'a da abura qabral Hashimiyya Muhammad lamma fashara yahu fi akanafiha wa takammasha al-hujjaj na hawa Muhammad mudirtu an hamila, har ya kai wajen a hakimu saba, ya ce in ka gani da ni da mahaukaci ba mu da bambanci. Hakimu saba bi shauqihi lamma ara mali ladhizul aishi duna Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da na je, sai da na je kabarin manzo Allah na duka na karanta wa annabi waɗannan baitocin. Wasu bayan Allah suka kewaye ni, sai na ga suna ta kuka. Sai da na karanta ba baiti 63. Waɗannan abayan da haka magabata suke, in sun je ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi abayan su ta karantawa. Yusuf Nabahani rahimahullah ya je ya durkusa a wurin ya karanta wa annabi baiti 120. Wallahi duk wanda yake wurin sai ya kama annabi bai taso saboda tsaban yabo. Waɗannan abayan ɗin da ruwan zinari aka rubuta. A lokacin duniya tana zaune lafiya, amma yanzu an sa fenti an share su. Amma ko yanzu akwai sauran baiti huɗu a wurin. To ziyarar ma'aiki alaihi salatu wasallam haka za ka yi ta kan gani. In Allah ya maka arziki cikin masu yabon annabi, to kai ka gama alheri, ka gama arziki. Kuma shi yabon nan na annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a, ba ɓangaren mutane ne suka yi yabo. A'a, kusan duk ba wani nau'in halittar Allah da bai yi yabon annabi. To amma muna iya yin yabon annabi? A'a, sai dai mu nemi albarka cikin yabon wanda Allah ya yabe shi da kansa. To kai ba abin da za ka yi. Kaga annabi shi bawan Allah ne, Ubangiji shine mahalicci. Amma in Allah yana magana da annabi sai kaga Allah da kansa yana sassauta murya. Wannan yana nuna maka matsayin irin nasa. Ana wahayi, ana turo wahayi kowane lokaci. Aka waye gari sai aka ɗauke wata 2 ba wahayi. Sai tsaye gumi ya fara yawo a duniya. Ai Ubangiji ma yanzu shi yake da shi. Dama ba kawai matsala bace yana ta ce mana wai shi na Allah ne, na Allah ne. Abin sai ya dami manzon Allah. Da Ubangiji ya wayo sai Allah ya sauko da wadduha.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Barakallahu fik. Allah ne ta ke fara da rantsuwa, ya ce wadduha, ina rantsuwa da rana lokacin da take hantsi. Wallaili idza saja, ina rantsuwa da dare hina saja, lokacin da ya duhu. Allah, wannan rantsuwan da kake yi, me kake so mu gane ciki? Sai ya ce a ina rantsuwa ne kan annabi sallallahu alaihi wasallam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah ya ce ban taɓa ban kwana da kai ba, kuma wallahi ban kiyaya da kai. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Allah ya ce abin da na ajiye maka a lahira yafi abin da yake a gare ka a nan duniya. Kai Allah da kanka ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce da son zan yi ta bungu yan aljanna su tafi aljanna, yan tudun a arab wanda ke yan tozon la arab su kuma suna wuri tudun a arab tsakanin wuta ne da aljanna. To bayan an gama hisabi, yan wuta na wuta, yan aljanna na aljanna, sai Ubangiji ya umarci mala'ika a zo da mutuwa, a ce hadhihi al-maut, wannan mutuwa ce. Kowa ya ce Ubangiji mun san ta dan ai ta ɗauke mu. Sai Allah ya ce da yan wuta, to me kuke so a yi da mutuwa? Sai Allah a taimaka a ban mana ita. In an ce za mu mutu, to duk azaban da za a yi za mu ji sanyi kuma a gaba, dan mun san yau da gobe sai abin ya kai. Sai a ce bayan aljanna me za ku ce? Su ce Ubangiji a kashe mutuwan ita ma don mu huta, kar mu sake samun wata damuwa. Allah ya ce a duniya ku kuka yi mun da'a, a yau ni ma zan bi magana ku, don haka a je a kashe mutuwa. Da an kashe mutuwa sai a ce da yan aljanna khuludun bila maut, kuma yan wuta khuludun bila maut. Shikenan sai a ci gaba da zama. Allah ka samu gama lafiya. Waɗanda suka tsaya a tozon Su kuma in rahamar aljanna ta bugo, sai su zama cikin rayuwa cikin nishaɗi da farin ciki. Idan azaban Allah ta bugo musu gaba ɗaya, sai su soke, saboda ba a mutuwa. Sun malaya mutu fiha wala ba a mutu ba, kuma ba a samu rayuwa kyakkyawa ba. To alkiyama kenan. Da haka jama'a, mu dage, mu yi ƙoƙari, mu yi guzuri. An gane? Wani dattijo da aka yi na ƙasar mu ya ce cewa, ya ce dukkan mu mu yi guzuri, wallahi kar mu sake, wallahi kan mun sake ma faɗa niranu. Mu bar batu, mu bar son zuciya abada, mu kama zikirin Allah a sirru da jaharu ikhwanu. Kada mu yi wasa jama'a. In muka yi wasa, lokaci tafiya yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani lokaci da zai zo a dare ko a rana sai Allah ya maka hisabi, ya ce me ka aikata a wannan lokacin. To Allah jama'a, yanzu ba za mu tambayi kawo kanmu ba. Dan shekara 40 a nan, to Allah ka zauna ka yi nazari, ka tambayi kanka daga shi tun da kana da shekara 40, to mu ɗauki shekara 22, shi 18 ka balaga ko? To shi 18 ɗin mu batse su gefe guda. Shi shekara na 22 me kai? A ina rayuwanka ta ƙare? Me za ka gaya ma Allah ranar alkiyama? Eh, ya kamata ka mu yi nazarin wannan. Kar ka zama cikin waqadat kalmar asi haisu sha'at fa alfa ta kamri'in salafal qiyad. Ya zama ka cije, ka daure, ran tana so ba ta so, a yi ƙoƙari a bauta ma Allah. Yanzu kun ga muna cikin wata na Ramadan, wata mai falala, wata mai alkhairi, wata mai albarka, watan alqur'ani, watan kyauta, watan zumunci, watan cika masallaci in za a yi sallah. Masallacin da ake cika a yau, in an ajiye Ramadan ko sai ka isko saboda sai kai da gaske. Don Allah, haka ne ko ba gaba? To yaya muke so mu zanki gina da kanmu muna rushe? Eh, ya kamata a ce duk aikin da muka yi ya zama aiki ne tabbatacce, kuma ba gudu ba ja da baya. Bana an zo na an isko ka a tafsiri, ga wurin zaman ka. Ya kamata bayan shekara 10 in an sake dawa nan masallacin a isko ka a wurin da aka same ka. Wallahi shine ɗabi'a magabata. Kun san akwai wani abu da Bahaushe yake cewa in ka tsare in mutum ya tsare wuri a masallaci, malam, ba a fa wuri a masallaci, masallaci ɗakin Allah ne. A jahilcin kai nuna maka ana wuri a masallaci. Shari'a ta yadda wanda ya tsare wuri a masallaci ya ci gaba da zama, in wani ya zo ya zauna, shugaban wurin ya tayar da shi. A makaranta ma ana wuri. In ka koma cikin Mukhtasarul Khalil, da ka ga Imamu Khalilu rahimahullah ya kawo wannan bayani, sahihin bayani. Don haka ana wuri a masallaci, ana wuri a makaranta, ba laifi ba ne a ce ka tsare wani wuri da kullum ana samun ka a wannan wuri. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Akwai wanda aka ba da kisarsa, ya shekara 10 yana zuwa sallah, kujerar da yake zama bai taɓa fashi ba shekara 10. Wata rana yana zuwa sai isko wani ɗan unguwansu ya zauna wajen, sai yar shi da gaskiyar zama yawa, ƴan madan kawai ya zuwa ya kura mu ido. Ita ƴan madan ta taso da kanta ta kore, kai baka da hankali ne ka zo ka zauna wurin wani? Saboda shi gaskiya hata mai yawa, shekara 10 malam bai taɓa bashi. To jama'a, yadda waɗancan suka ba da himma a can, mu ko mu ba da himma a nan. An gane? Dama ita duniya akan haka take tafiya, kowa da kiwon da ya karɓe shi. To mu dage mu riƙe bautan Allah, kada mu rabu da shi. Allah ya mana wannan arziki. Sai Allah ta'ala ya ci gaba ya ce attakhadha ar-rahmanu wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, ay al-yahudu wan nasara wa man za'ama anna al-mala'ikatu banatullah. Da Yahudu da nasara da wanda suke yi cewa mala'iku ya'ya mata ne na Ubangiji. Ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah yana da da. Qala ta'ala lahu, sai Ubangiji ta'ala ya faɗa gare su. Me ya ce ne? Yace laqad ji'tum shay'an idda. Allah ya ce kai, kun zo da wani abu abin kyama, kun zo da wani mugun abu cewa Allah yana da ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda, ay munkaran azima, kun zo da wani abu abin ki kuma babban al'amari. Takadu samawati, sammai sun kusata, ya tafattarna ko yanfatirna, su kekkece gaba ɗaya, bin nuni wa fil qira'ati bitta wa tashdid ta bil inshiqa. Wato sama ta yi kamar ta kekkece minhu akan faɗin wannan magana. Watan shaqul ardu, ƙasa ji take Tsatsage. Wa takhirul jibalu hadda, duwatsu ji suke kamar su ɗinke gaba ɗaya, su nike su zama gari. Akan wani a dalili? An da aulin rahmani walada, lokacin da aka ce Allah yana da ɗa. Da an ce Allah yana da ɗa, to musiba ta faru kenan. Allah da kansa, kalmar Allah bai son ta, sai ce wa ma yanbaghi lirrahman, bai kamata ga sarki magamin jinkai, an yattakhidha walada, a ce ya riki ɗa. Ai ma yaliqu bihi zalika, wannan abu bai cancanta ba ga Ubangiji. In kullu man fis samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Barakallahu fika. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce in kullu man fi samawati wal ard, in ya kasance duk wanda yake cikin sama da ƙasa, illa atir rahmani abda, sai ya zo ma Allah yana bawa zalilan khadi'an yawmal qiyamah, zai zo a kaskanci, shi ba kowan kowa ba ne. Wato shi Allah shi kadai ne Allah. An gane? Ranar alkiyama duk wanda kake tsammanin wani ne ko kaza ne kaza ne, shi a wurin Allah ka taba da an ce gidan suwa ne dangin Allah ne?
Na ko kusa.
Ba a kamun ka. Allah subhanahu wataala, abin da zaka yi kawai kwara ɗaya shine ka yi tawadu, ka girmama Allah. Inna tawadu'a min hisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaib ujubu man huwa jahilun fi halihi amin as-sa'id am shaqi am kayfa yuhsam umruhu aw hu yawma tawa mutasaffilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatan fatajannabanha wa taqi.
Allahu akbar.
Duk wani daga kai da za ka yi, to ba aikin ka ba ne. Girma a miƙa ma Allah shi gaba ɗaya. Ran da kake jin kai ne kaza, kai ne kaza, to akwai matsala. To yanzu kun ga wannan ayan da muka karanta, akwai kisoshi masu tarin yawa a ƙarƙashin su. Bari mu fara da kisan Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam, wanda muka fi sani da Musa kalamullah, ya haɗu da gwagwarmayoyi da yawa. Shi tun kafin a haife shi ya fara haɗuwa da matsala. Tun mafarkin da Fir'auna ya yi, wuta ta taso daga masallacin Kudus ta shigo har cikin Misira, ta ƙone duk ƙibɗawa gaba ɗaya, amma ba ta taɓa bani Isra'ila ba. Shine Fir'auna ne masu fasara aka ce to wani yaro ne za a haifa a cikin bani Isra'ila, shi zai share mulkin ka da kai da jama'an ka gaba ɗaya. To a nan sai ya ta sa doka a yi ta yanka jarirai. Duk mun karanta wannan kisa. To abin da ke da ban mamaki ciki shine Annabi Musa yana da wani dan uwa, dan uwansa ne na jini, ƴaƴan baffani, suna ne Ƙaruna. Ƙaruna yana da tsananin talauci. An waye gari zani guda Allah ya bashi. Shi ka zuwa masallaci, ya ga masallaci ya kai wa matarsa. Sahabi ne mai gudun duniya ga Annabi Musa. Sai matsa wa Annabi Musa a roƙa mai Allah ya bashi. Annabi Musa ya ce da kuɗin nan wani abin al'ajabi, ya ce da na fara roƙa maka. Sai ya haƙura. Ya sake dawowa ya matsa. Annabi Musa sai daga hannu ya roƙa masa. A shekarar ya noma kori, ya yi shukan ƙwarya. Don haka da aka je aka fafi ta farko, ko da aka buɗe, a madadin aga wannan abin nan minin ɗiyan cikin ƙwarin, sai aka gado zinari daga baya.
Allahu akbar.
Aka sake fafe da biyu, aka gado zinari. Sai ce to a dakata da aiki. Sai aka dakata. Nan ya ci gaba da ɗebowa. Ƙaruna malam ya zama mai arziki. Amma kuma wani abin mamaki, duk arzikinsa a gabansa akwai wani wanda ya arziki, shi kuma ya fi shi. Shi kuma zamanin Annabi Shu'aibu aka yi shi. Ana gaya ma Ƙaruna kai hattara, shi wancan shine Allah ya mai da shi kunkuru. Eh, ya fi Ƙaruna arziki nesa. Amma a haka Ƙaruna arzikin da yake da shi, Imamu Sayyidi ya kawo cikin wannan tafsiri cewa an kiyasta arzikin Ƙaruna, makullayen shago kawai alfadari 70 suke iya ɗauka. Wakili suka ce alfadari 70 ba su iya ɗaukan makullayen shago. Yanzu ka tara duk arzikin jihar Zamfara gaba ɗaya ka tattara, jaki ɗaya na iya ɗaukan su. Amma shi kuma alfadari 70 ba su iya makullayen shagon. Wannan ɓangaren kenan ba, ga ɓangaren dabbobi, ga ɓangaren kaza, ga ɓangaren kaza, ga ɓangaren kaza. Sai Annabi Musa ya mai wa'azi, ya zinki zakka, ya ƙi jin wa'azi.
Aka matsa, aka matsa, sai masu kuɗi na wannan lokacin suka haɗa kai, suka ce ma Ƙaruna, mu fa ɗan uwan nan naka fa ya dame mu, wai wani mataki ya kamata mu ɗauka masa? Sai ce ku je, duk matakin da za ku ɗauka na muku izini. Suka je suka zauna dai, abu ne kasa kyau. Suka dawo suka ce kan mun miƙa maka a matsayin ka na shugaban mu. Sai samu wata karuwa wanda ta shahara a wajen suna, ta yi ƙaurin suna. Ƙaru ne ce zan baki kaza ranar sallar idi a fito ki kunyata shi gaban jama'a. Ranar sallar idi, ranar da mutanen birni da na kawai duk za a haɗu, an fito an haɗu. Annabi Musa ya tashi yana huɗu ba a filin idi, kawai sai ga karuwa ta miƙe, ta ce wa Annabi Musa, tambaya nake. Ya ce me tambayan ki? Ta ce me hukuncin wanda ya yi zina? Sai ce to in ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa aure ba za a mai bulala 100, a kai shi gidan yari shekara 1. A kan makalla shi kenan. Bayan an kai wannan sai ta ce to gaba ɗaya mutane suka yi tsit. Ta ce to na yi zina da kai. Annabi Musa wannan sannan tashi mai albarka sai ya nuna, ta ce tsakaninki da Allah kin yi zina da ni? Ta shiru. Ta ce wallahi ga ɗan uwanka can ƙaru, shi ya umurce ni, ya ban kuɗi naira kaza, ya ce in zo in maka wannan ƙazafin da a tozarta ka gaban jama'a. Sai ce to koma ki zauna. A ranar wanda suka rako ƙaruna filin idi sama da mutum 50,000, kamar yadda Abu Isma'il an-Naisaburi ya kawo cikin littafin da Qisasul Anbiya, ya ce sama da mutum 50,000 suka biyo shi. Allah Musa bai yi wata wata ba, kawai sai ya faɗi ya sujjada, ya ce Allah kana gani abin da aka yi. Jama'an magana in an faɗi annabin Allah to ka siffanta kai kanka yanzu a maka haka zaka ji daɗi. To kuma wannan annabi ne, manzo ne, kuma ulul azami ne minar rusul. Da haka maganan ba ta wasa bace. Ya ce Ubangiji kana ji kana gani. Allah ya ce ma Annabi Musa ɗauko kanka, na ba ƙasa umarni, abin da duk kake so ta yi ɗan uwanka ƙaruna ta yi maka shi. Annabi Musa da ya ɗago sai ya ce to ku jama'an da kuka rako ƙaruna, ko ku zaɓi guda, ko ƙaruna ko ni Annabi Musa. Wasu kai ta tsallakowa, ta tsallakowa suna dawo. Ya ce wanda suka zaɓi ƙaruna su zauna can tare da shi, wanda suka zaɓi ni annabin Allah ne za su bi to su dawo nan. Gaba ɗaya jama'a malam suka dawo, sai mutum biyu suka riƙe. Aka ce ku me yasa kuka ce a to kai Musa in mun bi ka ko na ce ba ne ana samu, amma shi wannan in an bi shi kaga za a samu abubuwa na alkhairi. To a nan Annabi Musa ya umarci ƙasa, ya ce ƙasa ki riƙe mu shi. Su mutane biyu ba a kawo su, amma suna ciki dan ba kowa ba ne su tare suka wuce. Ƙasa ta riƙe ƙaruna har gwiwa, yana Musa a dubi zumunta, Musa a dubi kaza, Musa ya ce wai ƙasa ban ce ki riƙe shi ba. Sai da ya kira Annabi Musa so 74. Bayan an shafe ƙaruna gaba ɗaya, wa kasabna bi wa bidarihi al-ard, bayan an shafe shi gaba ɗaya, sai annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, wannan abu da aka yi cewa ƙasa ta shafe ƙaruna, to wannan shafe wanda ƙasa ta yi mai, sai Ubangiji da kansa yake gaya wa Annabi Musa, ya ce kaga ya kira ka har sau 74 amma baka tausaya mai. Ya ce Allah ya ce da ni ya kira so guda da na mai mafita.
Allahu Akbar.
So ɗaya da ya kira ni, Allah ya ce wallahi da na mai mafita. Allah akwai tausayi. Sai labari ya tafi ya halakar da ɗan uwa dan ya ci arziki. Annabi Musa ya ce hankicin wanda Ƙaruna ya mallaka, Allah duk su bi shi ƙasa. Kuma ku da abin mamaki, kullum ana jan Ƙaruna kutankucin amula ɗaya haka. Haka ake ja ne ga ƙasa ya ta jaljalu fiha ila yawmil qiyamah. Ana ta ja ne yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. To abin da yake da ban mamaki, bayan an ƙare wannan gaba, sai Annabi Musa ya koma ɗakinsa na halwa, ya ɗaga hannu ya ce Ubangiji wannan jarabawa ina roƙon arziki, Allah kada sake mu, Allah na shiga cikin bala'i da damuwa. Sai Ubangiji sai Annabi Musa ka yi haƙuri, ni fa ni ne halitta, kuma na ce ban da ɗa ban da jika, amma kuma aka zo aka ce ina da ɗa ina da mata, kuma wanda suka gaya ma kullum ni ke ba su kuma ni ke kare su.
Allahu Akbar.
A ƙarƙashin da sai manzo Allah ya ce to ba wani mai haƙuri kamar na Ubangiji, ba wani mai haƙuri irin na Ubangiji. An gane wannan? In ka koma hadisul qudsi, Allah yana cewa ya ibn Adam takulu rizqi thumma ta'suni, kana cin arziki na amma kullun ni kake saba. Kwatan kwatan abin da muke ma Allah, kamar kai ne kai aure kana da aboki, sai.
Ka samu wata kula guda cikin gida, ka ce abinci, zuba mu abokinka abinci a wannan kula. Da aka zuba mu abokinka, tun da shi bai aure ba, da ya ci abinci da safe ya tashi kawai sai ya buɗe kula ya kashi, sai ya daure ya ce a mai gida. To Allah gobe za sake bashi? To Allah ya ce mu haka muke ya ba mu arziki shi kuma a mayar mai da tsiya. Ta'akulu rizqi thumma ta'sulu. Haka kwatan ƙwace abin da muke ma Allah kenan. Kaga hakan ba daidai ba ne. Don haka in wani ya taba ka, to kai haƙuri. An gane wannan? Yanzu kun ga a matsayin mu na musulmi, siyasa ta zo ta wuce. To mu dubi girman abin da ya haɗa mu na addinin musulunci, mu yi watsi da duk wani abu na adawa, mu dawo ko mu ci gaba da addu'a. Allah ya zauna da kasan mu lafiya, Allah ya karo sababbin arziki, wanda suka samu Allah ya tiya su, wanda suka rasa Allah ya musu mafita. An gane wannan? Idan muka riƙe haka, wallahi za mu zauna lafiya. Ran da muka ɗauki wani tsari ba wannan ba, to wallahi nadama za mu ƙara shiga fiye da halin da muke ciki a yau. A matsayin mu na ɗan adam, kuma mu muna ikirarin mu bayan Allah ne, to me yasa in musiba ta same ba za mu koma ga Allah ba? Idan muka koma ga Allah, Allah zai mana mafita. Ran da muka bar Allah, to za mu shiga cikin dana sani. An gane wannan? To kun ji irin haƙuri na Ubangiji. Abinda wannan kisa take karanta mana, idan kana taimaka ma mutum da wani abu na alkhairi sai ya cutar da kai, to alama ce cewa Allah ya karɓi alherin da kake, kuma kar ka bari. An fahimta? Kar ka bari. Wataƙila kake ciyar da shi, kuma an ce ka kawo rumfanka a anguwa, kawai sai ya tara iyali ne musu musu ya ce wallahi duk ku zo mu haɗu sai mun kada shi. To ka dubi girman Allah, bayan sun kada kai, kai kuma ka ƙara lunka musu alherin da kai.
Allahu Akbar.
An fahimta? Wannan kada kai da suka yi, ba kai suka kayar ba, kansu suka kayar. An fahimci wannan? Duk wanda yake so ya ga bayan ka, muddin ka riƙe Allah, to kaskanta zai. Wa a'lamu ilman laysa bi dhanni annahu idza dhalla mawla al-mar'i fa huwa dhalim. Wannan Imrul Qais yake faɗin wannan kalma shekara 1900. Yace walau annama as'a li adana ma'ishatin, ya ce wallahi kafani wa lam aqlum mazidan min al-mali, walakinna ma as'a li majdin mu'affal, wa qad yudraku al-majd al-mu'affal amsal, wa mal mar'u ma damat bushashatu nafsi bi mudriki atraf al-qulub wal ali. Duk abin da zaka yi, to ya zama kana da manufa a cikin wannan aiki. Idan muna rayuwa ba manufa, muna karatu ba manufa, muna bauta ma Allah ba manufa, wallahi babu inda ayyukan mu za su kai. Yanzu zaka daɗe ba ga mutumin da bai da target kamar Bahaushe. Yanzu daga bara zuwa bana, kai lissafi, salati nawa kai wa Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizun nawa ka karanta cikin Alkur'ani? So nawa ka halarci majalisun ilimi? So nawa ka halarci jana'iza? So nawa ka halarci ayyuka na alkhairi? Sayyidina Umar, Allah ya kare da shi, shine wata kalma da ta shahara a bakinsa, yake cewa hasib nafsaka qabla an yuhasabaka Allah. Ka yi wa kanka hisabi kafin Allah ya maka. Shi kuma Imam Malik, wata kalma da ta shahara a bakinsa, in an yi magana a lokacin sai ce hadhihi ko hadha zamanu sukuti wa malazamatil buyuti wal qana'atu bil qalil li anna man yatakallam yamut. Ce wannan zamani da muke ciki zamani ne na kalizinci shiru, ka haƙura da zama ɗakinka, domin wanda duk yayi magana, magana za ta kashe shi. Li anna man yatakallam yamut. An gani? To kaga zai nuna maka annudu ghaibu, amma wasu kudu salamatu. Wa idza naqtu fala takun miksara ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Dole ne ka sa ma harshen ka linzami, musamman yanzu muna cikin watan Ramadan, wata ne na bautan Allah. Ba ka iya buɗe Qur'ani ka karanta, to ai ka haddace qul huwallahu ko? To riƙe ita ma Qur'ani ce, ita luguiguita ta, Allah zai baka ladan kana ta karatun Qur'ani. Qul huwallahu. Wato jama'a, qul huwallahu yana da kyau mu gane mecece qul huwallahu. Hadisi tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta qul huwallahu yana da cikakken tsarki da bismillah kafa uku, Allah zai bashi ladan ya soke Alqur'ani mai girma. An gano? Allah zai bashi ladan wanda ya soke Alqur'ani mai girma. To kun ga a nan kar mu yi wasa da irin waɗannan azkar.
Wanda ya lizimci karanta qul huwallahu, wallahi in ya mutu ko shekara 100 an tona kabari, haka zaka isko shi, babu abin da ya canza shi. Wata rana Annabi yana faɗin falalan qul huwallahu. In an je makabarta ana so a karanta qul huwallahu ga mamata, za a ba su kaza, za a ba su. Sai na Aisha ta ce qul huwallahu kawai. Annabi ce kash, ya ce wallahi ba dan da kika ce kawai ba, da duk wanda ya je makabarta ya yi qul huwallahu kafa uku, sai mataccen ya taso ya maka rakiya, sannan ya koma. Matsayin qul huwallahu ta kai haka wani da gaske. To kun ga qul huwallahu ba ƙaramin magana ba ce. Mu da yawa wasa muke da waɗannan abubuwa, da yawa wasa muke. To amma in muka dage muka riƙe waɗannan abubuwa, wallahi ka huta da yawace yawace da kallace kallace da ganin laifukan mutane. Bai kamata kai ta ganin laifukan mutane ba, kai ma kana da naka laifi. Bai kamata ka ɓata lokacinka kan wance kowa ne ba, wanda a yau akan haka muke ɓata lokutan mu gaba ɗaya. A cikin anguwa mace wani ya zo neman ta aure, ka ji suka kala kala, wanda da za a zo wajen ƙanwanka ko yakka baka buƙatan a yi wannan suka akan. Ashe kenan abin da duk baka so ba kanka, kar ka so ma wani. An gane wannan? Dole ne mu yi ƙoƙari mu shirya kanmu. Wa man lam yukarrim nafsahu la yukarrim. Duk wanda bai mutunta kansa ba, to ba mai mutunta shi. Ka tsaya matsayinka, abin da ka sani ka yi aiki da shi, abin da baka sani ba to ka je ka tambayi masana. An gane? Ya shine yake cewa wa idza ma aminta minhum fawata fanta ba'dahu shay'in jadid. Dole sai mun tashi tsaye jama'a mu harzuka. Kuma wannan lokaci da muke ciki, wallahi muna da sauran dama, muna da sauran damammaki. Kada ka tuba daga abu kuma ka koma. Kada ka fara taimakon mutane ka bari. Ba da kayan mutum biyu ɗinki a azumi bana, inda hali ka dole kayan mutum biyu. Kai ka ce to ai ko biyu din ma ba zai samu da an tsuke bakin aljihu. A bakin aljihu ya fara buɗe ne, ko ba fara samun kashi ba? Kaga ya kamata yanzu a ƙara yawaitawa. Ba a barin alheri. A'a, to ai ba rana ba wani kuma an mura bai zai mun gaisuwa ba. A'udhu billahi. In ya zai maka gaisuwa, dawowa mutaccen da eh wannan ba wani lissafi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba wanda bai baka, ka gaida wanda bai gaishe ka, ka je wajen wanda bai zuwa wurin ka, ya ce a nan Allah zai yarda da kai. Amma lokacin da ka ce to na je wajen wani sau biyu, shi har yau bai kai mun ziyara ko su guda, to abin ya zama buki kenan, ya zama buki. Amma inda don Allah ake, to nan kar ka sake sashi cikin rayuwarka. Ko yanzu ka ga wani kan ni na mai kaza, na mai kaza, amma yau shi ke mun kaza, wallahi manta da wannan. Ƙaramin mutum shi ke tunanin baya, amma kai da ka wuce wurin, to kar ka sake waiwayo shi. An fahimta? Sai mu samu zaman lafiya, sai mu ci gaba ga duk abin da muke nema. Da haka wajibin mu ne jama'a mu ƙara ɗaura ɗamara. A wannan watan in ya kai 20, manzo Allah bai sake yin bacci. Tabarman da yake kwanciya na ta yake gaba ɗaya. An gano? Annabi Suleiman, ku diba ku ga mulkin da Allah ya bashi. Allah ya bashi mulkin da bai taɓa ba wani ɗan adam irin wannan mulkin ba. Amma tambayi tarihi suka ji a ina Allah ya karɓe shi. Da a gaya maka yana in ya kabbarta sallar nafila da daddare, saboda tsananin ƙiyamun laili sai ƙafafuwansa sun kasa imai, sai ya haɗa da sanda. Annabi Suleiman. Amma kai yanzu wataƙila yar mota ce guda ka sai da gidaje biyu cikin anguwa, kana ganin yanzu kai ka ga wata addu'a ma sai ka ga dama. Ka kana nuna ma Allah tashabbu'i. Kai kana yanzu kana nuna ma Allah kai tashabbu'i, kai ka koyi. To wallahi ba a nuna ma Allah tashabbu'i. Duk matsayin da ka kai, wallahi a wajen Allah kai ba kowa ba ne, kuma akwai sauran abubuwa. Domin lahu minanu la yanqusul abdu abduha idza iktalafat bisailin al-masail. Duk abin da ka roƙa Allah shi ke bayar. Kuma taskokin nan khaza'inul lahi la yanfadu. Allah ya gaya mana ma inda
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Barakallahu fi. Allah ya ce ma indakum, abin da duk kuka tara a wurin ku, yanfadu, yana kare. Amma wa ma inda Allahi ba, abin da yake wurin Allah bai kare. Don haka mu riƙe Allah, mu kuma dage da nema a wurin Allah. Kuma duk randa za ka yi addu'a, manzon Allah ya ce ina mamaki da mai addu'a ya ƙara roƙon tsari daga makiya, ya nemi alkhairi da arziki, amma bai roƙi Allah ya bashi aljanna, bai roƙi Allah ya tsare shi daga azaban wuta bai ce wannan mai addu'a yana da ban mamaki. An gane? Duk abin da za ka roƙa, To ka yi ƙoƙari ka roƙi duniya da kuma lahira, domin in aka baka a nan can baka samu ba, to hasara ce babba. Ita rayuwar ɗan adam, muna rayuwa ne akan marhala guda bakwai. An gani? Muna rayuwa akan marhala guda bakwai. Marhala ta farko ana ce da shi waton alamul zar. Mun yi wannan alamul zar, rayuwar zarra. Tun Annabi Adamu na rayu an sami mu gaba, shi ne alamul zar. Muka dawo muka yi alamul rahim. A yanzu halin da muke ciki muna alamul falati wal ajsad. Sa'annan daga wannan alamul falati wal ajsad sai kuma alamul barzakh, rayuwar kabari. Daga alamul barzakh sai kuma alamul mahshar. Daga alamul mahshar sai alamul sirat. Daga alamul sirati sai aljannatu aw nar. Shine ƙarshen rayuwa guda bakwai. Shine Allah yake cewa la tarkabun.
لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Allahu Akbar.
Allah ya ce la tarkabunna, lalle kuna rayuwa ɗabakan an ɗabakin, halan ba'da hal, hali bayan wani hali. Allah ya ce fa ma lahum la yu'minu. Wai me yasa ba za ku yi imani ba? Tunda innanka ta haife ka, yanzu in ka je wajen makeri ka ce wannan ƙarfe ne so nake a ƙara mai tsawo, zai iya ja ne ya ƙara mai tsawo? A'a, sai ya sa a guduma ya ta kai. Amma kai tunda aka haife ka har yau baka taba jin ran da ake jan ka ba ana ƙara maka tsayi, ko ka taba ji? Ɗaya kenan. Gashin ka da yake fitowa ana aski, da za a samu reza a tsaga kan ba za a ga gashin a ciki ba, ko za a gan shi? Akai banka da ake yankewa da za a tsaga yatsun ba a ganin akai banci. Wannan yana nuna maka akwai mai aiki. Ka san shi ba ka san shi ba, wallahi akwai mai aiki. Da haka mai yin wannan aikin shine ya wajaba ka bauta masa, ba wani abin da rayuwarka take tunani ko take so. Da haka wajibi ne mu tashi tsaye mu bauta ma Allah, mu yi amfani da abin da Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya faɗa: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi wa yas'al al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shawarar da ya ba mu. Allah ya ba mu ikon bi. Sai kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Iyaye ya kuma raya zuri'a, ya ƙara malam lafiya, ya kuma ba mu iko aiki da abin da malam ke faɗa. Sai akwai saƙonni kamin tambayoyi. A jiya wata mata ta aiko da sadakar ₦200 tana neman addu'a ita da 'ya'yanta. Wata mata ta aiko da sadakar ₦100 tana neman addu'a ga malam. Wata mata ta aiko da sadakar ₦30 tana neman addu'a ga malam. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar dabino yana neman addu'a ga malam. Wata mata ta aiko da sadakar gyaɗa, Allah ya baiwa ɗiyanta miji na gari. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 500, Allah ya buɗa masa kasuwancin shi. Wata mata ta aiko da sadakar 200, Allah ya yi mata, ya biya mata da buƙatarta.
To alhamdulillah, waɗanda suka aiko da bukatu muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya amshi wannan bukatu nasu. Albarkan wannan wata na Ramadan, masu neman a ƴaƴansu Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, masu neman buɗi Allah ya buɗa musu kasuwanci. Albarkan wannan littafi da muka karanta na Alƙur'ani. Akwai diyan Malam Sama'ila wanda ya rasu, alarama Malam Kanuma, kuma yau shi ma sai ga shi da ra'ayin da ya tafi. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Sauran marigayen mu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya gafarta musu. Akwai baban su alarama Malam Aminu, Malam Isa Messi wanda yake filin Gwanza, shi ma yana fama da rashin lafiya, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Sauran marasa lafiya mu muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ka ba mu haɗin kai a tsakanin mu. Allah ka jaye mana dukkan rarraba da muke fama da shi. Na'am.
A tambayoyi a akaramakallahu, tambayar riba. Jiya an ci baki da cikakken bayani akan riba da kuma masu cin riba.
Na'am. To.
Su wane suke wato masu cin riba a cikin al'umma?
Na'am.
Jiya an dai fara bayani kan riba ɗin.
To sai aka tsaya. To muka fara mun ce dukan mu muna ce riba. Sai dai Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan Malam Nasi na Malam Yahuza. Yayi bayanin riba sai aka ce malam ai ku banda ku. Allah ya tsare ku. Sai ce Allah ya tsare mu, ba kuke zuwa ku ɗebo ku kawo mana ba. Haka Malam Nasi ne ya ce. Kwarai da gaske. To kaga irin waɗannan abubuwa in ka kalle su Allah ya musu rahama.
Ar-rijalu safaru fa aina al-a'zamuna nadan wa ba'sa, aina as-sabiquna ladal fakhari, sa'altuka aina man nasara ar-rasul min al-khulafa'i wa shuyukh al-kibar. Wata rana sayyidina Abubakar yana da wani bawa, in ya je nemo ya yi kwari ko ya samu kuɗi sai ya kawo sayyidina Abubakar. Bai cin kuɗin sai ya tambaye shi ina ka samu. Wata ran abinci ka sayo wasu ce to sai ka gaya mai da aka samu kuɗin, shi ya bai bayani tiryan tiryan. Ranar sayyidina Abubakar yana jin yunwa sai haɗu da bawa ya sai abinci kawai sai ya hau abinci sai da ya ƙare sai ce kaga fa na sha'afa ba a mun bayanin abincin. Da ya mai bayani sai ji abincin na yau ba na halal ba ne, makaruhi. Nan sai da Abubakar ya wurga ya tsunsu a baki, duk abin da ya ci ranar sai da ya amai shi.
Allahu Akbar.
Duk abin da ya ci sai da ya amai shi. To kaga su waɗannan sun yi taka tsantsan. Inna lillahi ibadan fuddina tallaqu dunya wa khaful fitna fakkiru fiha walamma alimu annaha laysat li hayyin wa. An gane wannan? Su bayan Allah na ƙwarai sun tilasta rayuwarsu. Akwai Daudu Tsa'i, mun sha ba da kisan shi. Abokinsa ya je ya gaida shi, sai ya ji malam cikin ɗaki yana ta surutu shi kaɗai. Ya ce ina tunani malam baki gare, sai koma in jira shi. Ya koma ya jira, sai ya kashe kunne, sai ji shi Daudu Ɗaki yana cewa ishtahaitu tamran fa at'amtuki, washtahaitu jazara fa at'amtuki, al yawma balagha laki tanadi ala an tamannaitu alayya an akula al khubza bil milhi fala khubza wala milha ma dama Daudu fi darid dunya. Shi kadai yake ba da haka. Ashe wai da ransa yake, wai ita rayuwar tashi shekaran jiya da ya tashi da safe sai ransa ce baka samun dabino yau ka karya da shi. Ya ce sai na nemo dabino na karya. Jiya na tashi da safe ishtahaitu jazara, sai rayuwar ta ce ka nemo karas ka ci. Ya ce sai na je na nemo karas sai na ci. Ya ce al yawma, yau kam rashin kunyan taki ya kai ga ki ce wai in nemo masa, kuma masa ma da gishiri. An akula al-khubza bil milhi, in nemo waina yau kuma wainan ma da gishiri. Ya ce fala khubza wala milha ma dama Daudu fi dari dunya. Ya ce wallahi ba ni ba cin waina da gishiri muddin ina duniya, sai ina tsallake sirai. Ka ji bayan Allah. Shi an ce da akwai wani mutum da za a ce duk gidansa 'yan aljanna ne, da gidan Daudu da ɗan aljanna ne, saboda ɗan autan gidan ƙaramin ɗansa kuma shine lalatacce a cikinsa, amma kullum da daddare sai ya yi nafila raka'a 700, amma shine ɗan iska ɗan zamani. Kaga irin waɗannan za ka yi ta kan gani su sun yi ƙoƙari su riƙe kansu. An gani su sun yi ƙoƙari su riƙe kansu, kuma Allah maɗaukin sarki sai ya tsare su. Ita wannan riba da muka fara bayani jiya, muka ce riba ta kasu kashi, akwai riban nisa, akwai riban fadl. Riban nisa ita ce riban jinkiri. Ka kai kaya ma'aikatu na gwamnati ko na 'yan kasuwa, ka ce ga buhun shinkafa, in kuɗi a hannu ne 30,000 misali nake, in kuma bashi ne sai ƙarshen wata 32,000 za a bani. In ka ci wannan kuɗin ka ci riba. Domin manzo Allah da ya dawo daga Isra'i da Miraji ya ce sai na isko wanda ya ba da bashi a wurin Allah ladansa ya fi wanda ya ba da sadaka. Aka ce Rasulullah saboda me? Ya ce saboda shi bashi ko da ka bayar ana tsananin bukatarsa, amma sadaka kana iya ba mutum sadaka dama yana da kuɗi sai dai ya ƙara kan abin da ka bashi. An fahimci wannan? To ba a buƙatan a ce wane ya ɗauko wani bashi ya bayar zuwa kaza, ko ka ɗauko buhun hatsi buhu uku a ce kwanukan bazara ne, in kaka ta yi zan baka buhu 5. Wannan ƙaulan wahida riba ne, domin babu at-tafdil fi jinsil wahid. In dai jinsi ɗaya ne to ba a fifita. Misali mutum ya ce zan baka gero tiya 10, amma ina son ka ban shinkafa yar gwamnati tiya 7 ko tiya 10. Ka ce na amin, tunda ba jinsi ɗaya ba ne, wannan a shari'a babu ne. An fahimci wannan? Haka ɓangaren canjin kuɗi, a ce duk wannan kuɗin na Najeriya ne, amma tun da sababbi ne nawa zan baka naira 950, kai kuma sai ka ban naira 1000. Kana yin wannan to ka faɗa cikin bala'i riba, domin ba a yadda a yi tafadil a cikin jinsi ɗaya ba. Amma misali da za a kuɗin Nijar ko wata ƙasa a ce da na Najeriya akwai bambanci na darajar kuɗi, wannan har a shari'a babu ne. An fahimci wannan? Sai zama kana da akawun a banki, ana buɗe banki akawun ɓangare biyu, akwai saving account, akwai current account. Sai zama kai na saving account Ban sharri a ɗan zuba maka su. Yanzu misali ka ajiye 50,000 a banki, bayan shekara 2 sai ka dawo, za ta ayyana sun kai 53,000 ko 55,000. To in wannan abu da aka ƙara maka sun gurɓata kuɗin gaba ɗaya. Fata wanda malamai suka bayar, in an ƙara maka kuɗin, a madadin ka bar wa banki wannan ruwan, a'a, ka anshe su ka rarraba ma mutane. Amma duk da haka kana da laifi a wurin Allah, sai ka isa istighfari. Wannan shine ittifaƙin da malamai suka yi. Ba a baka dama ka ci wannan kuɗin ba. An gane wannan? Don haka dole ne kai hatta da bashi, mutum ya ce da Allah wa zai ban bashi, amma fa ranar biya zai ji daɗi. To in ka ɗauko bashin nan, ko me ya ƙara maka sunan sa riba. Amma ya inganta a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ara ma mutum ₦1,000, ranar biya sai baka 1,200. Ka ce wannan 200 ne, mai ci a wallahi na dai baka ne. To wannan in ka an saba ne. Amma ranar da ya kwadaita maka cewa wa zai ban bashi, ranar biya zai ji daɗi, to wannan kalma to ta haifar da riba a tsakankanin al'amuran da ake. Da fata an gane wannan. Riba tana tafiya da alghush. Me alghush? Shine khalqu daniyin bi jayyid, a haɗa tsoho da sabo, shi ma ababe riba yake. A zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya daɗe shi, za a yi sallar jana'iza. Mai Durratun Nasi ne ya kawo wannan kisa. Ya ce za a yi sallar jana'iza, kawai an ajiye gawa, malam, sai ga kwamarcin maciji a cikin gawa yana kan musu. Sai dina Abubakar ya ce a bashi ice zai kashe maciji. Sai maciji ya yi magana bi nudukin sahihin lafzi la ya talajat, ta ce: "Da'ani ya amiral mu'minin, Abubakar, ka ƙyale ni, kar ka taɓa." Sai ce: "To me ya kawo ka?" Ya ce: "Wannan mutum da ka gani yana da matsala guda biyu." Ya ce: "Me matsala?" Ya ce: "Ɗan kasuwa ne, amma a kasuwancinsa yana halku da niyin bijayi, yana haɗa mummuna da mai kyau ya cakuɗa, kuma ya kama bakin ya shiru bai bayani." Ya ce: "Na ji ɗaya. Na biyu ba?" Ya ce: "Na biyu yana bauta ma Allah amma bai da malami, bai da malami." Ya ce: "To shine aka turo ni in zo in fara masa kafin ya haɗu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala." Wannan a zamanin sai da na Abubakar waƙi Allah. To iri irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Li kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Da ai ta nuna maka abubuwa ishara wanda irin waɗannan waƙa'i suke faru, suke zuwa da shi. An gane karatu? A ƙarshe, misali ga masu harkan hatsi, harkan abinci, ka sai abinci ka ɓoye, in yayi tsada ka fitar. Shi ma akwai tsinuwan Allah da la'antar mala'iku akan mutum. Kuma duk mai yin wannan abin wallahi ba zai gama lafiya ba. Ka siya abinci ka ɓoye, sai ka sun ce maka ai a cikin Sahihul Buhari ai akwai wani dattijo da yake siyan abincin kuma ya ɓoye, kuma lahiya lau ya haɗu da Allah. Wallahi ƙarya ne, baka faɗi abin da Buhari ya faɗa. Imamul Buhari ya ba mu kisan wani bawan Allah. Ya ce bawan Allah nan makwabcinsa ya je gona, sai ya ji a cikin hadari ana cewa a je gona Alhaji wani a yi ruwa, a je gona Alhaji wani. Sai ci gaba da bin girgije, ana zuwa saitin gona sai aka saukar da ruwa. Ana nan sai ga mai gona ya zo cewa ba inda aka yi ruwa ranar sai gonar. Amma shi kuma bai damu ba saboda ya san a tsakaninsa da Ubangiji akwai wannan. Sai ce: "Malam, don Allah me kake yi ma Allah, Allah ya maka irin wannan gata?" Sai ce masa: "Ni ka gani nan?" Ya ce: "Abin da nake, wannan gonar in na noma ta, ka san kashi 10 sai a ɗauki ushiri ko sai a ba shi ne zakka, kashi 9 kuma sai ka riƙe shi ne naka." Ya ce: "To ni in na gama noma uku nake rabawa, kashi ɗaya nake ba talakawa, kashi ɗaya in ci a gidana, kashi ɗaya kuma yan uwana nake taimaka musu da shi." Ya ce: "Bayan shi akwai wani abu da kake na alkhairi?" Ya ce: "Akwai." Ya ce: "Menene?" Ya ce: "Nakan sai hatsi da kaka in tara, in na saya kowane buhu akan naira dubu dubu, in bazara ta yi kowane buhu ya kai 10,000. Ya ce: "Ni sai in sake fito da wannan wanda na siya a dubu dubu zan sayar, ban taɓa ƙara kuma dala ba."
Allahu Akbar.
An gane karatu? Ka ji abin da sai Buhari ya rawaito. Kai kuma da yake kana son kai kuskure ma dan kai ma kana wannan sana'a, kana ga Allah zai ƙyale wannan? Dan haka mu bi Allah, mu kiyaye al'amuran, Allah ya sa mu gama lafiya. To za mu takaita anan saboda yanayi na lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka da kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.